أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kalmalin masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar ku ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, ɗan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin shirin muna tare da Sheikh Harunu Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shi wannan shiri na Magada Annabawa. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Hayyakum Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu koma a gare ku domin mu ɗan karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma idan ba a manta ba, shi shirin Magada Annabawa dai shiri ne da yake warware mana shubuhohi a cikin aƙidun Shi'a, kuma Sheikh Haruna Abdulsalam ne yake mana bayani a cikin shirin. To idan ba manta ba, har yanzu muna cikin jerin wato ma'ad, wato jerin asalai na cikin usuluddin, shine al-ma'ad, wato asali na ƙarshe kenan. Kuma muna bayani akan abin da ya shafi wata shubuha a makon da ya gabata, shine i'adatul ma'adum, wato mutum ya mutu ya ratattake, tsutsa ta cinye, sannan kuma ya dawo. To akwai waɗanda suke shubuha a cikin, suka bujiro da wannan shubuha a cikin shi wannan ɗin. To za mu koma a gare shi domin sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akramakallah, makon da ya gabata mun fara taɓa wannan shubuha ɗin ta cewar mutum ya rasu, ya mutu, ya ratattake, tsutsa ta cinye, kuma sannan a ce ya dawo. To wannan shubuha dai za mu so a warware ta sosai da sosai yadda masu kallon mu za su fahimta ya abin nan. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da wannan asali na biyar daga cikin usuluddin, wato ma'ad kenan, wanda kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi hakikanin shi da kuma aƙidan makarantu na addinin Musulunci game da shi ma'ad, wato makoma kenan, ranar lahira kenan.
Na'am, malam.
Wanda kuma muke ganin cewa dukkan makarantu na addinin Musulunci suna da itikadi da makoma. Sai dai game da abin da ya shahi wasu matsaloli zai kasance suna da sabanin fahimta. Sannan ba kawai makarantu ba na addinin Musulunci, har sauran makarantu, har sauran addinai suna da itikadi da abin da ya shahi makoma. Kuma akan wannan asasin ne addini yake kahuwa kuma yake asasuwa. Kasantuwan mutum zai aiki a wannan duniya din kuma ya je zamanto ya samu sakamako a ran tashin alkiyama. Amma bayanan da muke yi zai kasance kenan a cikin da'ira na addinin Musulunci da kuma koyarwa na shi addinin Musulunci, musamman a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam. Kuma kamar da muka yi ishara, wannan asalin yana da muhimmanci sosan gaske, ta yadda muke iya ganin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma sun zo suna bayanin wannan asalin, kuma suna bayyana masail kan shi, kuma suna kwaɗaita mutane da ya kasance kenan sun shirya ma wannan rana, sawa'an waɗanda suka musulunta ne kuma wanda ba su musulunta ba. Cewa rana ne wanda yake na da girma, rana ne mai nauyi, rana ne mai tsanani, kuma rana ne wanda Komi zai bayyana.
Subhanallah.
Duk abin da mutum ya kasance ya yi shi yana ganin cewa sirri ne, to nan zai bayyana.
Ya aikata. La ilaha.
Tun ba wani abin da zai kasance kenan ya shige duhu.
Ya ɓuya.
Sannan za a tayar da kowa da kowa ta yanda ba wani wanda za a bari.
Ya Allah. Inna lillahi.
To wannan duk zai nuna lalle akwai wani mustaqbal wanda yake jiran ɗan adam, wanda ya kamata ya zamanto ya san shi, ya san ɗabi'an shi gwargwadon abin da wahayi ya bayani, sawa a cikin Alkur'ani ne ko kuma hadisai ingantattu na manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Domin ya kasance kenan ya zamanto a cikin shiri na musamman domin fuskantar wannan makoma ɗin.
Na'am.
Nazari ga abin da muka ishara kan shi kan cewa shi ɗan adam yana da rayuwa guda uku kuma suna bin juna ne.
Na'am.
Marhala na farko, wannan rayuwa na wannan duniya da muke iya gani wanda muke raye a cikin shi. Marhala na biyu, rayuwa na barzakh, watan kenan wanda zai zamanto kenan gada ko wasita tsakanin rayuwa wannan na duniya da kuma rayuwa na lahira.
Na'am. Na'am.
Rayuwa na uku ɗin shine rayuwa na lahira wanda ɗan adam zai koma gare shi domin ya zamanto kenan ya fuskance sakamakon shi. Abin da ya aikata in na alkhairi zai zamanto kenan ya gani, in kuma na sharri ne wal a'uzu billah zai zamanto kenan ya gani.
Na'am. Na'am.
Kamar irin yadda muke iya ganin cikin bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa iza mata ahadukum faqad qamat qiyamatuhu.
Na'am.
Yana cewa idan ɗaya daga cikin ku ya mutu to shikenan kiyamar shi ta tsayu.
Na'am.
Yara ma lahu min khairin wa shar. Yana ganin duk abin da zai kasance gare shi na alkhairi ne ko na sharri ne. Duk abin da yake nashi ne zai gan shi a wannan lokaci.
Na'am.
Ka kenan wannan ya nuna mana kenan mutum zai fuskance wani rana wanda wannan ranan zai ga abin da ya aikata na alkhairi ne ko na sharri ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka abin da ya kamace shi nan ya zamanto kenan ya tanadi. Hakanan cikin wani hadisi na cewa iza mata ahadukum faqad qamat qiyamatuhu fa'budullaha ka'annakum tarawnahu wastaghfiruhu kulla sa'a.
Na'am. Na'am.
Yana cewa idan ɗayan ku ya mutu to kiyamar shi ta tashi. Ma'ana ya shiga marhala ta farko daga cikin marhaloli na shiga ranar tashi alkiyama.
Na'am.
Saboda haka ya ce ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kaman kuna ganin shi. Wato ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da yaƙini.
Allahu akbar. Na'am.
Ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da ilimi. Saboda kuma ku nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a kowace sa'a.
Na'am.
Wanda yake nuna kenan mutum ma dam ba ma'asum ba ne, zai kasance kenan yana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kasance yana yawan sake hanya.
Na'am.
Kenan abin da an maganin wannan dole zai zamanto kenan ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala da istighfari da tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna iya ganin istighfari yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ɗauke shi kaman aminci wanda kenan zai zamanto ya amintar da wannan al'umma ɗin daga azaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Wa anta fihim. Na'am, na'am, hum yastaghfirun.
Ka gani zai kasance kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai musu maza suna istighfari. Wancan aman na farko ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
Wa anta fihim.
Kenan wannan ma da manzo yana cikin su Allah subhanahu wa ta'ala ba zai musu azaba a al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar.
Amma kuma bayan manzo ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Wa hum yastaghfirun.
Su za su kasance suna istighfari to suna cikin aminci na Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kuma an samu aminci a nan duniya qat'an za a samu aminci kenan a ranar tashin alƙiyama saboda Allah subhanahu wa ta'ala mai yafiya ne, mai gafara ne.
Na'am. Na'am.
To wannan ya nuna mana muhimmancin wannan ranan, kuma lazimi zamanto mutum ya san ɗabi'an wannan ranan, kuma lazimi zamanto kenan ya huskance shi.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda ba makawa dole zai tafi, dole zai koma ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai je ya haɗu da sakamakon shi.
Ya Allah.
To amma duk da shi muna samun mutum zai zamanto saboda ƙarancin ilimin shi da kuma jahilcin shi game da ilimi da kuma ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala, sai zamanto zai dinga shakkun wannan rana ɗin hakikatan, musamman idan ya kasance yana ganin irin yadda mutane suke mutuwa kuma wasu suna rayuwa, kuma yana ganin waɗanda suka mutu yadda ƙarshen al'amarin suke kasancewa game da abin da ya shahi gangan jikinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zai zama to kenan da kuma irin ruɗi na shaiɗan da kuma shaiɗannu na mutane da aljanu suke ƙoƙarin sa ma ɗan adam shakku game da abin da ya shahi wannan rana ɗin.
Na'am. Na'am.
Sai ya riƙa tunanin cewa to shin wannan gangan jikin da ya riga ya ratattake kuma ya zamanto gaba ɗaya ya ɓace ya shiga cikin ƙasa, yana yiwuwa ya zamanto an iya maido shi?
Na'am. Na'am.
Sai zamanto suna da wannan shubha a cikin ƙwaƙwalansu.
Ko kuma a ce akwai wani yanki ma da idan mutum ya mutu ƙone gawar suke yi, sai gawar ta zama gawayi sai su zubar da ita a ruwa sosai.
Na'am, na'am. Shikenan, to irin wannan suna tunanin cewa to ta yaya kuma za a zamanto an maido shi? Kuma wannan shubha ɗin ta kasance ko lokacin Alkur'ani yake sauka. Shi sa Alkur'ani ayoyi da dama sun yi raddin wannan shubha ɗin kuma sun ba da ansa a kanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda kasantuwan suna tunanin cewa lallai irin yanayin da suke gani, misali a ɗauko ƙashi yanzu a wanda yake na gawa a murza kuma sai a ga shi kenan kawai ya zama gari.
Na'am. Na'am.
To kuma sannan a ce kuma wannan za a maido shi misali a wata rana misali za a maido shi.
Na'am. Fasayaquluna man yu'iduna.
Ahsantum. Ka gani suna mamaki wane ne zai ka ga nan wurin shakku ne game da abin da ya shahi ƙuduran shi wanda zai maido su.
Na'am.
Suna da ƙarancin abin ƙarancin ilimi da kuma game da ƙuduran shi Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan suna da jahilci game da ilimi na Allah Subhanahu wa ta'ala, suna da shakku.
Gaskiya ne.
To wannan shubha ɗin ya gangaro ya zo tsawon lokaci. Ko misali cikin malamai na falsafa za ka samu suna da bahasi wanda suke ishara kan wannan game da abin da ya shahi i'adatul ma'dum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar da kuka ishara a farkon bayanin ku, mun yana daga cikin abin da suke tambaya kan cewa idza kana al-maut ifna'an lil insan fa kaifa yumkin i'adatu man adama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan har ya kasance ma'anan mutuwa shine zamanto kenan an ƙarar da mutum kwata-kwata, ya zamanto bashi, ba za ka gangan jikin shi ba, komi ya riga ya zamanto ƙasa kuma shi kenan. Ya zai yiwu ya zamanto kenan in dai da wannan ma'anan ne an riga an rasa shi kwata-kwata, ya zai zamanto kenan an iya maido shi ya zuwa ga halin shi wanda ya kasance a kai?
Na'am. Na'am.
Suna da wannan abin. Saboda haka suna cewa fa innahu i'adatul lil ma'dum.
Na'am.
In har mutum ya yarda da irin wannan tunanin, to zai kasanto kenan maido da abin da aka riga aka rasa ne kwata-kwata.
Na'am.
Saboda haka a gunsu suna wa i'adatul ma'dum mahalun inda falasifa. Wurin falasifa suna ganin wannan abun ne ke mahali bai yiwuwa kwata-kwata.
Na'am. Abun ba zai yi ba.
In dai an riga an rasa abu to an rasa shi kenan. Ba inda zai zamanto an iya maido shi.
Na'am.
Kaga wannan shubha ne. Su ma su wanda su misali kafurai mushrikai, su ma tambayan da suke kama abin ayar da ku ishara a kanta, fa sayaquluna man yu'iduna.
Na'am. Man yu'iduna.
Suna za su tambaye manzo wane ne zai kasance kenan ya maido mu. Allah ta'ala ba da ansa cewa qul allazi awwala marra.
Qul alladhi fatarakum awwala marra.
Ka gani wanda ya iya halittan ku, ya ƙage halittan ku tun farko, yana iya ya sake maido wannan halitta ɗin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda kaga su misali wannan tambayan da suke ba su da ƙarancin ilimin su da kuma jahilcin su game da ilimi da ƙudura na Allah Subhanahu wa ta'ala, suna ganin wannan abin bai yiwa.
Na'am.
To kuma ɗaya daga cikin manya-manyan kurakurai na ɗan adam wanda yake a cikin rayuwar shi shine ya zamanto ya ƙiyasta ilimin shi da ilimin Allah Subhanahu wa ta'ala, ko ya ƙiyasta ƙudurar shi da ƙudura ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Watan kenan ya ɗauka kan cewa abin da bai sani ba to wannan abin misali ba shi, ko abin da misali baya da iko a kan shi sai ce misali ba wani wanda zai zamanto yana da iko a kan shi.
Eh. Na'am.
Ɗaya daga cikin manya-manyan kurakuran ɗan adam. Alhali Allah Subhanahu wa ta'ala mai da musu kan cewa to shi ita wannan halitta ɗin misali tun da farkonta bai gagara ba, sake mai da irinta ba zai gagara ba.
Ba zai gagare shi ba.
Kenan abu ne mai sauƙi.
Allahu akbar.
Saboda haka za mu iya ganin wani lokaci Alkur'ani yana ishara zuwa ga ƙudura mutlaka ta Allah Subhanahu wa ta'ala wadda ba ta da wani ja'in ja.
Na'am. Na'am.
Na cewa ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Shay'in qadir.
In kun ɗauka kan cewa misali ba za ku dawo ba ne, ba za a iya maido da ku, makomanku ba shakka ya zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am.
Za ku koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan in kun ɗauka hakan ba zai yiwu ba, to shi Allah Subhanahu wa ta'ala akan dukkan wani abu mai iko ne.
Mai iko ne.
Saboda su suna ganin ba wani wanda yake da wannan ƙudura wanda zai iya yin wannan.
Sun manta shi ya yi halittar.
Sun manta shi ya halitta, shi ya kage ta tun farko.
Na'am.
Saboda haka sake maimaita ta yana da sauƙi a gare shi.
Na'am.
To kaga misali wannan tunanin shine yake gangarowa yanzu, ko da yaushe za ka samu irin wannan shubha ɗin suna bijirwa da ita.
Na'am.
Kuma suna tattauna ta. Za ka samu hawa suna alfaharin misali sun zo da shubha wadda babu ansa a kanta. To don kaga sun iyakantar da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sun ɗauka kan cewa misali duk abin da ba su sani ba, to shi kenan wannan abin kwata-kwata ba shi.
Ba shi ba.
Kan wannan sun yi inkarin abubuwa da dama, sun yi inkarin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda misali ba su ganin shi, ba su iya su yi magana da shi, saboda haka babu. Sun zamanto tunaninsu tamaman ya kasance tunani ne na maddi kawai, duk abin da ba su iya taɓa shi, ba su iya ganin shi, ba su iya jin shi, to kawai ba shi.
Na'am.
Alhali ba haka ba ne. To haka misali malamai sun ba da ansa game da abin da ya shahi wannan shubha ɗin, kuma kowanne malami misali na aƙida da muhawalar da yake na ba da ansa game da abin da ya shahi wannan shubha ɗin.
Na'am. Na'am.
To su matsalar shine makula ne guda biyu. Akwai abin da suke kira misali abin da ya shahi waton kenan i'adatul mawjud. Wani lokaci akwai abin da za a ce i'adatul ma'dum.
Na'am. Na'am.
Wannan makula ce mai zaman kanta. Abin da aka rasa shi kwata-kwata ya zamanto an maido shi.
Na'am.
Wani lokaci kuma ana magana i'adatul mawjud.
Na'am.
Maido da abin da yake dama yana nan. Misali akwai athar ɗin shi, akwai khalaya ɗin shi wanda zai kasance kenan akan asasansu ana iya maido wannan halitta ɗin. Saboda haka ba wani abu ne wanda ya aka rasa shi kwata-kwata kuma ya ɓace kwata-kwata ta yanda babu wani abin da ya saura daga gare shi.
Na'am. Na'am.
To nan wurin kenan dole zai zamanto kenan kowace makula dole sai ya zamanto an mata, an mai bayananta na musamman kan misali in aka ce i'adatul ma'dum, na'am, shikenan abin da aka riga aka rasa shi ba a maido shi.
Ba zai dawo ba.
Wannan magana ba shi ake ba.
Amma i'adatul mawjuda ɗin.
Amma yawwa, to haka kenan abin da yake da alaƙa da ma'ad shine suke cewa innal ma'ad laysa min qabili i'adatil ma'dum.
Na'am.
Shi ƙadiyan ma'ad ba da alaƙa da maganan da ake na i'adatul ma'dum.
Na'am.
Bal i'adatu ma huwa al-mawjud. Ka gani, sau ma'anan kenan shi suna cewa i'adan maido da abin da yake dama yana nan ne. To kuma in ka dube tarkibin shi a ɗan adam da kuma halittar Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, kana iya ganin wannan abin ƙarara. Kan cewa ba a ganin mutumin misali da gangan jikin shi yana tahiya.
Na'am.
Amma ana iya cewa misali ba abin da ya saura daga shi wannan mutum. Ba za a iya ce haka nan ba.
Na'am.
Misali sun ishara kan cewa akwai abin da ya shahe daga cikin abin da ɗan adam idan ya mutu yana barin al'amura guda biyu wanda suka ishara a kansu.
Na'am.
Na farko mutum yana barin ƙashi, sannan kuma yana barin nama wanda shi wannan ƙashin da naman yake canzawa ya zamanto ya koma zuwa ga wani abu wanda ya tattake.
Na'am.
A ƙarshe kuma ya zamanto ya shiga cikin ƙasa kuma ya haɗu da ƙasa.
Na'am.
Wannan al'amari na farko kenan. Al'amari na biyu kuma shine abin da zai kasance kenan nafs da kuma ruh.
Na'am.
Watan kenan shi wanda zai kasance kenan shine mala'ikan mutuwa yake karɓa. Kamar da ya zo cikin bayanin aya.
Na'am. Na'am.
Kenan idan an duba akan wannan zai kasance kenan ba wani al'amari ba ne wanda aka rasa shi kwata-kwata. Ba duk abin da aka bari ba ne. Misali wannan abubuwan da ɗan adam yake bari idan ya mutu ba yana nufin kenan wannan abin ya zama ma'adum ba ne. Al'amari ne wanda yake akwai shi.
Na'am.
Ruhin yana nan, nafs ɗin yana nan. Sannan kuma athar kan wannan jikin na ƙasa da kuma nama su ma suna nan.
Na'am. Na'am.
Gayatul amr za ka iya cewa misali ya cakuɗu da ƙasa. To haka kenan abin da za ka iya cewa kawai babu ittisali tsakanin waɗannan al'amuran guda biyu. Watan gangan jikin da kuma ruhi da kuma nafs.
Na'am.
Babu wani ittisali tsakaninsu.
Na'am.
Saboda haka tunda babu ittisali tsakaninsu, Ba za ka iya ganin mutumin ba, misali yana tahiya ko yana zaune da gangan jikin shi.
Na'am.
To saboda haka maido shi zai zamanto kenan mai da wannan ittisali da wannan tarkibin.
Na'am.
Shi kenan zai zamanto kenan an iya maido shi. Da irin wannan bayanin misali wasu malamai na aƙida.
Na'am.
Wannan bahasin galiban malaman da suke na mutakallimin ne, kuma lokaci guda kan falasifa ne. Tun ɓangaren ilmul kalam suna da ƙwarewa, ɓangaren falsafa suna da ƙwarewa. Sun yi ba da wannan ansa da kyau fiye da wanda su misali mutakallimin ne kawai.
Na'am.
Saboda ɓangaren su ne kuma shubha ɗin yana alaƙa da su.
Na'am.
Amma su malamai na kalam sun jarrada wannan mas'ala ɗin kwata-kwata daga mas'alan i'adatul ma'dum.
Na'am.
Suna magana i'adatul mawjud ne kan cewa dama abin yana nan. Saboda haka kawai abin da babu shine ittisali da kuma irtibati tsakanin waɗannan ajza ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da an samar da wannan irtibatin da wannan tamasuk tsakanin ajza, to zai zamanto kenan kawai an riga an maido shi mutum.
Ko shi ne yasa za ka ga malamai suna faɗan cewar idan mamaci ya mutu, to shi ko a wajen ku ya mutu, amma shi yana yin magana so da yawa, amma ku ba kwa jin abin da yake faɗa.
Na'am.
To akramakallah, wannan ruhin ne yake yin magana kenan, ba ita gangan jiki dama tun daga tana a kwance kowa ya gani ba ta motsa.
Shi ne saboda ai dama hakikanin mutum ruhi ne. Na'am, hakikanin mutum ruhi ne, kuma duk waɗannan bayanan da ake ga suna da irtibati ne da ruhi.
Na'am.
Ma gangan jikin wani abu daban ne. Na'am, akwai bayanai wanda nan gaba za mu ishara kansu game da abin da ya shahi sha'anin kabari da kuma tambayan kabari ko kuma azaban kabari.
Na'am. Na'am.
Da wanne ne yake da ta'alluki?
Na'am.
Da arwah ɗin mutane yake da ta'alluki ko kuma da jikunansu?
Na'am.
Misali jikin da babu ruhi a cikin shi zai me amfanin yi masa azaba?
Na'am.
Zai kasance kenan ya ji azaba? Ba zai ji azaba ba. Saboda haka za a maido ruhi ne zuwa gare shi.
Na'am.
Ba san za mu ishara gare shi nan gaba.
Na'am, to babu damuwa.
To wannan a taƙaice kenan su amsan da suka ba da kan cewa maido mutum zuwa ga ainihin watan makoma zuwa fuskantar kiyama wani abu ne wanda yake da sauƙi.
Na'am. Na'am.
Saboda dama akwai ajza ɗin jikin.
Na'am.
Ittisali ne kawai babu tsakaninsu. Saboda haka tunda babu ittisali tsakaninsu, wannan ittisalin ne kawai za a maida, kuma sai ya zamanto kenan an iya maido shi, kuma wannan bai hita ƙarƙashin da'ira da kuma ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka wanda zai faɗi wannan maganan kawai yana bayyana jahilcin shi ne game da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Hakan yana bayyana jahilcin shi ne game da ƙudura da kuma iko na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To shi sa nan wurin akwai bayani wanda Ayatollah Ja'far Subhani hafizahullah
Na'am.
ya yi ishara na a cikin littafin Al-Aqidatul Islamiyya, yana bayani kan wannan matlab ɗin.
Na'am.
Tun cikin abin ga kenan shahi na 228 a cikin Al-Aqidatul Islamiyya.
Na'am.
Wato asali kenan na 105.
Na'am.
Inda yake bayanin game da abin da ya shahi shubuhohin da aka yi ithara game da abin da ya shahi ma'ad.
Na'am.
To ya ishara kan wannan a ɓangare na inda yake cewa game da abin da ya shahi tayar da mutane da kuma nuna ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ba mutane misalsalai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi game da abin da ya shahi kaifiyan i'ada da kuma sauƙin al'amarin i'ada bayan kenan mutane sun rasu.
Na'am.
Yana cewa wa fi ba'd al-mawarid yushabbihu ihya al-insan ba'da mautihi bi i'adati al-hayat ila al-ard fi fasl ar-rabi' ba'da raqdatin shata'iyya min jadid wa wuluj al-hayat fi at-tabi'a, wa ala hadha yaqisu al-ma'ad wa awdat ar-ruh ila al-mauta.
Na'am. Na'am.
Yana cewa wasu wurare cikin Alkur'ani za mu iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala yana kamanta Raya mutane bayan kenan, raya mutum kenan bayan ya riga ya mutu. Kaman kenan maido da rayuwa ya zuwa ga ƙasa a lokacin misali damana, bayan kenan ɗan baccin da za ta yi a lokacin sanyi.
Na'am.
Watan kenan sai ga kaman ƙasa ta rayu ne min jadid.
Na'am.
Za ka ga misali da ƙasa ta bushe kwata-kwata, babu wani alamar rayuwa gare ta.
Babu ko wani ganye. Eh, sosai.
Su wannan manoma za su iya sanin, za su iya fahimtar wannan misalin da kyau, kasantuwan suna da gogayya da wannan matsala.
Gaskiya ne.
Suna ganin irin yanda ko wanda suke bincike, misali masana ilimi na ƙasa da kuma ɗabi'an ƙasa, su ma suna iya su fahimci wannan sosai game da abin da ya shahi rayuwan ƙasa da kuma mutuwanta, da kuma irin misalin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ba da.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala yana ƙiyasta wannan amaliya ɗin na raya ƙasa bayan mutuwanta, sanda da abin da watan kenan maido da mutane bayan kenan sun mutu.
Na'am. Na'am.
Kamar abin da ya zo a cikin Suratul Hajj aya ta 5 zuwa 7.
Na'am.
Wa tara al-arda hamidatan fa iza anzalna alaiha al-ma ihtazzat wa rabat min kulli zawjin bahij.
Hamidatan. عليها ما اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Ka gani irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake raya ƙasa bayan kenan ta kasance kenan ta mutu kuma ta rasa wannan rayuwar nata, ta riga ta bushe.
Na'am.
Sai zamanto kenan ta motsa kuma sai zamanto ta samu numuwi da kuma ƙaruwa ta hanyar hitan tsiro da abin da ya kama da haka. Za ga dukkan wani tsiro wanda zai kasance kenan mai faranta ma ɗan adam rai zai iya hitowa akan ƙasa ɗin.
Na'am. Na'am.
To sai ki ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyil mauta.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kaga misali ya zo da wannan misali da ya gwada cewa wannan saboda san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shine gaskiya kuma shine wanda yake raya matattu. Wanda ya ɗauka kan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala baya da wannan ƙudura ɗin, to Allah ta'ala yana wajjaha shi zuwa ga ƙasa ya gwada masa irin misalinsa.
Na'am.
Wa annahu ala kulli shay'in qadir. Kuma shi mai iko ne akan dukkan wani abu.
Allahu akbar.
Kaga misali suna tashkiki ne game da abin da ya shafi ƙudura ta Allah Subhanahu wa ta'ala kan cewa shi yana iya yiwa abin da yake an riga an rasa shi ya zamanto an maido shi.
Na'am. Na'am.
Ka gani? Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur.
La raiba fiha. Yab'athu man fil qubur.
Ka ganin ƙadiyan ba'as da kuma tayar da mutane bayan sun riga sun mutu.
Na'am.
To wannan duk jawabi ne Allah Subhanahu wa ta'ala yake badawa ga waɗanda suke da shubha ko suke da shakku game da abin da ya shahi ƙudura na Allah Subhanahu wa ta'ala na raya su da kuma maida su zuwa ga ranar ƙiyama bayan sun riga sun mutu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokaci ne.
To masha Allah, eh malam, ana nuna mun lokaci.
Insha Allah.
Za mu ɗan je gajeren hutu, idan mun dawo za mu dawo a gare ku insha Allah.
Ahsantum. Insha Allah. Ahsantum.
To masu kallon mu, mun kawo kan gaɓar da za mu je hutu taƙaitacce. Idan mun dawo za mu dawo mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan Allah ta'ala ya kasance tare da mu. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma in ba a manta ba, kafin mu tafi hutu muna bayani, malam yana mana bayani akan abin da ya shafi wato yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake raya ƙasa bayan ta mutu. Misali a yi ruwan sama, tsirrai su fito a kai da sauransu dai. Malam ya karanto mana ayoyi, za mu koma a gare shi domin mu ɗora. Akramakallah.
Na'am.
Bismillah malam.
Kamar yadda muka yi ishara game da ansan da malamai suka ba da game da wannan shubha, cewa yana da alaƙa, wannan shubha tana da alaƙa da shakku game da abin da ya shafi ƙudura na Allah Subhanahu wa ta'ala, kan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya tayar da mutane bayan kenan sun bar wannan duniya ɗin.
Na'am.
Ko wata nash'a ta daban wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai tayar da mutane a cikinta.
Na'am. Na'am.
Mun ga irin yadda malamai suka ba da ansa da kuma irin yadda muke ganin ayoyin Alkur'ani masu girma suna ba da misalsalai game da abin da ya shahi yiwuwan irin wannan tayarwa ɗin ga ɗan adam wanda yake yana da wannan shakku ɗin, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kamanta samuwan Irin yadda ƙasa take mutuwa kuma ya zamanto ta bushe, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwan sama, sannan kuma ta wannan hanya ɗin wannan ƙasa ɗin za ta kasance kenan ta rayu, ta motsa, sannan kuma ya zamanto ta bunƙasa, sannan ta hidda tsirai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanda hakan yake kasancewa, kamar zaman da ya gabata mun yi ishara kan wasu ruwayoyi wanda su ma sun yi bayani hakan cewa misali ka duba ka ga yanda itace ganyensu yake faɗuwa kwata-kwata a lokacin sanyi, amma kuma lokacin damuna yana sai ga sun fara tohowa.
Na'am. Na'am.
To wannan duk misalsalai ne wanda ɗan adam zai iya gani, wanda kuma kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ishara cikin wannan aya kan cewa inda kuka ga ƙasa ta mutu kuma muka raya ta, haka kuma tayarwar naku zai kazalikan nushur.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Haka kuma wannan tayarwa ɗin zai kasance. Kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala yake raya matattu bayan sun riga sun mutu. Saboda haka ba wani abu ne wanda yake na shakku.
Na'am.
Mu ga misali Allah subhanahu wa ta'ala na buga ma ɗan adam misali wanda yake zai iya zamanto kenan ya kusata mai da waɗannan ma'lumat inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani kuma wanda zai iya gamsuwa.
Na'am. Na'am.
Kamar misalin cewa mutum a koda yaushe yana mutuwa kuma ana tayar da shi. Ɓangaren abin da ya shafi bacci.
Na'am.
Ya kwanta kuma sai zamanto kenan bai san ma ina yake ba. Ai ta mahalkai da sauransu, kuma a ƙarshe zai halka daga wannan baccin.
Na'am. Allahu akbar.
Zai zamanto to wannan shi ma dai alaman isa annabi ke cewa kamar yadda kuka san kuna kwantawa kuma ku tashi, haka kuma za ku mutu kuma a tayar da ku.
Allahu akbar.
Haka duk misalsalai ne wanda ɗan adam zai iya gani a cikin rayuwan shi.
Ga ayar da take magana ma cikin surat Yasin, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim.
Na'am. Ahsantum. Ka gani? Ahsantum. Wa hiya ramim. Ka gani? Su misali yana ganin cewa ya mutum ya riga ya manta da wannan halitta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai tun farko.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda suna ta'ajjubi sosan gaske, misali abin da suke cewa a idza dalalna fil ard a inna lafi khalqin jadid.
Na'am. Khalqin jadid.
Tun kenan suna ganin kenan sun riga sun ɓace kwata-kwata a cikin ƙasa, kuma babu wani alaman da ke nuna misali ga naman jikinsu ko wani abin da ke nuna ga ƙashinsu.
Na'am. Na'am.
Yanzu kuma za a sake maido da wannan halitta ɗin, suna shakku.
Allahu akbar.
Ka gani? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayar da kai bayani akan ta, suratu Yasin, ya ce qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra.
Awwala marra.
Ka gani? Misali farkon halittan ba shi ba ne zai zamanto kenan ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya zai kasance kenan sake maimaita halitta ɗin ya zamanto ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am.
Shi ma ne zai zamanto kenan mafi sauƙi.
Na'am.
To kaga amma duk da shi ɗan adam zai zamanto ya ruɗu kuma zai zamanto kenan ya tasirantu da shubuhohi na wasu misali malamai na falsafa ko kuma wanda asasan ba su da alaƙa da duniyan gaibi.
Na'am.
Suna kallon komi ne a mahanga ta madda. Saboda haka mutum zai iya ruɗuwa da irin wannan bayanai sai zamanto ya fara shakku ko kuma a ƙarshe ma ya kai shi ga inkarin yiwuwan haka.
Subhanallah.
Alhali akwai misalsalan da suke tabbatar da haka a nan duniya ɗin tattare da shi kan kanshi ɗan adam, tattare da abubuwan da kuma yake rayuwa da su na yau da kullum, yana nuna cewa wannan abu yana yiwuwa kuma ba wani abu ne wanda yake ba'id.
Na'am.
Wannan game da abin da ya shahi wannan shubha ɗin.
Na'am.
Sai akwai shubha ta biyu wanda ita ma an yi itharanta game da abin da ya shahi ma'ad. Shi ma dai yana koma ne zuwa ga sha'anin ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala. To suna cewa kenan annal ma'ada bi ma'ana ihya'ul mauta kharijun an itar al-qudra.
Na'am. Na'am.
لأن القدرة تتوقف على العلم والتعرف على الأجزاء الرميمة وهو غير ممكن.
Na'am.
To suna cewa ma'ad ba zai kasance kenan da ma'anan raya matattu.
Na'am.
Kenan inda ya kasance da wannan ma'anan ne ya zama mutum kenan ya mutu kuma ya ɓace a cikin ƙasa, kullum sai zamanto kenan an iya maido shi. In dai haka ne ma'anan ma'ad, to wannan zai kasance kenan ya hita daga ainihin watan itarar ƙudura. Watan suna gan ba wani wanda yake da ƙuduran da zai iya Zai iya dawo da shi.
Dawo da shi.
Saboda me yasa sai suka yi rabta, suka haɗa, suka alaƙanta ƙudura da ilimi.
Kan cewa mutum kamin ya zamanto ya samu iko na yin wani abu, dole yana buƙatar ya zamanto yana da masaniya game da wannan abin. Kuma tunda bai da masaniya ga wannan abin, kuma ilimin shi bai iya kai shi zuwa ga ya san waɗannan abubuwan, kenan bayan da zai zamanto yana da ƙudura.
Na'am.
Ka ɗauka misali yanzu a ce mutum da bai san sha'anin kwamfuta ba misali, sai zamanto kenan an kwance ta kwata-kwata don ajza ɗin kwamfuta ɗin an sa su cikin juna, misali an cakuɗa su, sai a ce masa misali ya zo ya haɗa.
Na'am. Na'am. Ya zo ya harhaɗa.
Baya da wani ilimi game da abin da ya shafi kwamfuta, bai san ajza ɗin ba, saboda haka ba zai iya haɗa ba.
Na'am.
Kenan bai da masaniya game da ajza ɗin, saboda haka kenan ba zai samu ƙudura ba wadda zai iya zamanto kenan ya iya haɗa ta.
Haka ne.
To suna ɗabbaka wannan ishkalikin game da abin da ya shafi ma'ad. Suna cewa tun da ta'arrufi akan ajza wanda na ɗan adam, ƙasan shi da kuma naman jikin shi da jijiyoyin shi da dukkan halaya na jikin shi, don wani selil na jikin shi don ya riga ya ɓace.
Na'am.
Saboda haka baka san ina suke ba.
Na'am.
Ta yaya zai zamanto kenan kana da ƙudurar da za ka maido shi? Wannan shine shubhan da suke tare.
Na'am.
Sha malamai sun ba da ansa kan suna cewa wal jawab an hadhihi shubha wadihun. Ansa game da abin da ya sha wannan shubha wani abu ne wanda yake bayyane, saboda ba da itiqadina bi ilmillah.
Na'am.
Bayan mun riga mun itiqadi kan cewa Allah subhanahu wata'ala ilimin shi zai kasance kenan ya game kowa da komai.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya san komai saboda shi ya halicci komai, ya san da shi, ya san da shi kuma sani wanda yake daƙiƙ, wanda babu wani shubha tare da shi.
Na'am.
Saboda haka bayan da za a misali wani ya ce mana misali Allah subhanahu wata'ala bai san waɗannan ajza ɗin ɗan adam ba, ina suka tsaye?
Na'am. Gaskiya ne. Inna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma.
Ilma, ahsantum. Ka gani? Duk wani abu Allah subhanahu wata'ala da ihata da shi.
Na'am.
Saboda haka ilimin Allah subhanahu wata'ala ba abin da zai kasance kenan ya hita ƙarƙashin ilimi na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda haka kenan dukkan mumkinat gaba ɗayansu da dukkan ajza ɗinsu da dukkan halaya ɗinsu dukkan za su kasance kenan ba su iya shige ma Allah subhanahu wata'ala duhu ba.
Na'am.
To tunda kuma ba su shige masa duhu ba, to zai zamanto yana da ƙudurin da zai tattara su.
Gaskiya ne.
To dama wannan ittisalin aka rasa tsakanin ruhi da kuma ajza ɗin jikin ɗan adam. To kuma tunda Allah subhanahu wata'ala ya san da su, kuma idan ya buƙaci zamanto ya maido su, wannan abin ya fi ma sauƙi.
Gaskiya ne.
Ka gan shi Allah subhanahu wata'ala cewa alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbar illa fi kitab mubin.
Zarra. Wala fil ard. Wala akbaru illa fi kitabin mubin.
Kaga duk yanda mutum zai iya sawwara wani abu komai ƙanƙancin shi, ba zai shige ma Allah subhanahu wata'ala duhu ba. Wani abu ne wanda yake cikin ilimin Allah subhanahu wata'ala, ba zai iya hita ƙarshen ilimin Allah subhanahu wata'ala ba.
Na'am. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr.
Ahsantum. Wal bahr. Ka gani?
Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
Ahsantum. Ahsantum. Illa fi kitab. Ka gani? Wannan duk yana bayyana ilimi na Allah subhanahu wata'ala, kuma da cewa ilimi ne wanda yake daƙiƙ, ilimi ne wanda yake yana da shumuli, yana da ihata da komai, komin ƙanƙancin shi.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Inda ma misali mutum baya tsammanin cewa ana iya sanin akwai wani abu a nan wurin, bai ɓoye ma Allah subhanahu wata'ala ba.
Gaskiya ne.
Kaga kenan kuskuren da ɗan adam yake faɗawa a ciki shine idan ya ƙiyasta ilimin shi da ilimin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wato ya ɗauka kan cewa misali abin da bai sani ba, bai san da shi ba, sai ya ɗauka Allah ma haka ne.
Ya salam.
Ko abin da misali bai da ƙuduran shi, bai da ikon shi, sai ya ɗauka Allah ma haka ne. Amma dole ya san cewa ilimi kaɗan ne Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma utitum min al-ilm Ka gani?
Na'am. Eh, illa qalilan.
Illa qalila. Kenan duk in kana ganin kana da wani ilimi, duk yanda ilimin ka ya kai ya kawo, kaɗan ne.
Allahu akbar.
Saboda haka kenan kar ka ƙiyasta ilimin ka da ilimin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan ƙuduranka game da abin da ya shahi kai kanka.
Na'am.
Sannan akwai mahdudiya. Ba duk abin da ba komai kake da iko a kan shi ba, ko da game da abin da ya shafi kai ɗin ne.
Gaskiya ne.
Balantana sauran abubuwa. To Allah subhanahu wataala ba haka ba ne. Saboda haka kenan wanda zai zo da wannan shubha ɗin yana da matsala wurin fahimtar ƙudura da kuma ilimi Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ya jahilci ilimi na Allah subhanahu wataala, kuma galiban kana samun wanda ba su san Allah subhanahu wataala ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba su da irtibati da wahayi, kuma ba su yi nazari ba game da abin da ya shahi wahayin da annaban Allah subhanahu wataala suka zo da shi ba.
Na'am.
Saboda haka suna ɗauke da shubuhat, sun yi itimadi da kwakwalansu da hankalinsu da abin da hankalinsu ya kai su zuwa gare shi, abin da tafkir ɗinsu ya kai su zuwa gare shi, ba tare da sun dogara da wahayi ba.
Na'am.
Saboda haka ma suna alfaharin cewa su sun wadatu da wahayi, suna ganin ba su buƙatan wahayi. Misali, daga cikin maganganun da suke faɗa kan cewa misali in wahayi zai zo da wani abu ne wanda ya yi muwafaƙa da hankali, to suna dama suna da hankali, saboda haka ba su buƙatan shi.
Na'am.
In kuma misali zai zo da wani abu ne wanda ya saɓa ma hankali, to me za su yi da abin da ya saɓa da hankali?
Na'am.
Misali suna alfahari da irin wannan maƙula. Alhali sun manta cewa su hankalinsu zai kasance yana da iyaka. Ba komai ba ne hankalinsu ke idraki. Dole cikin rayuwa suna buƙata ya zuwa ga wahayi.
Gaskiya ne.
Saboda wasu ilmummukan wahayi ne kawai zai iya bayyana su a haƙiƙan da suke, ba tare da wani shubha ba, ba tare da wani kuskure ba.
Na'am.
Saboda haka akan yanda abin yake, saboda ya hito ne daga asalin wanda ya halicce shi, wanda ya san asrar shi, wanda yake shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan kenan game da abin da ya shahi wannan shubha ta biyu.
Na'am.
Sai kuma akwai shubha ta uku, wadda ita ma sun yi bayani a kanta, wanda don da shubha ce wadda ta jima sosan gaske, kuma ana ganin ma kawai ta ɗoru akan asasin iftiradi ne kawai. Misali ana farlanta cewa misali in ya kasance abu kaza, misali ta ya zai zamanto kenan an iya imani da abu kaza. Alal misali suna kiranta shubhatul akil wal ma'kul.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato shubha na wanda ya ci da wanda aka ci.
Na'am.
Wato kenan me ma'anan wannan shubha ɗin? Misali cewa inna hadhihi shubha min aqwa shubuhat ta'taridu ala al-qawl bil ma'ad al-jismani.
Na'am. Na'am.
Za mu ishara game da abin da ya shahi aqsam ɗin ma'ad da kuma nazariyat ɗin mutane game da abin da ya shahi ma'ad, kan cewa jismani ne ko ruhi ne ko kuma jismani ne da ruhi.
Na'am. Na'am.
To wannan shubha ɗin galiban tana da alaƙa ne da ma'adul jismani, wanda ya ɗauka kan cewa za a maido da gangan jikin mutane ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suna ganin kenan hakan ɗin misali bai yiwuwa idan aka farlanta waɗannan iftiradat ɗin wanda suke cewa misali suna cewa hadhihi shubha law faradna sanawat qahtin shadid akala insanun insanan akhar fa ila ayi jasadin ta'udu hadhihi al-ajza.
Na'am.
Amma aka farlanta cewa misali wasu shekaru wanda aka samu wasu shekaru na fari masu tsanani sosan gaske, aka kai marhalan da mutum zai iya cin misali wani mutum daban.
Na'am.
To idan za a tayar da misali mutane, fa ila ayyi jasadin ta'udu hadhihi al-ajza al-ma'kula.
Ya salam.
Wannan ajza na jikin wancan ɗan adam wanda aka ci zuwa ga wani jiki ne za ta koma.
Wanda aka ci, eh. Ya salam.
Shubhar da suka samu saboda suna ganin idan har ya zamanto wannan jikin ya canya wannan jikin, to kenan jiki na biyu ya zamanto wani juzu'i na jiki na farko.
Na jiki na farko, eh.
Saboda haka kenan abin da ya zamanto wani juzu'i yawa ya riga ya zama juzu'i na wannan jiki na farko.
Ya za a iya tashin su? Eh, wannan ya tashi daban, wannan tashi daban.
In har aka cire shi daga wannan jiki na farko, zai zamanto wannan jikin na farko ya zama yana da naqs. In kuma aka bar shi tare da wannan, zai zamanto jiki na biyu shi ma bai kammala ba.
Na'am.
To suna da wannan shubha. Saboda haka suna cewa fa in uidat ila al-jasad as-sani naqasa al-jasad al-awwal.
Na'am.
Idan aka maido kenan wannan jiki na biyu, zai zamanto jiki na farko kenan ya samu naqs. Wa in uidat ila al-jasad al-awwal asbaha al-jasad ath-thani naqisan. In har kuma aka maida kenan zuwa ga jiki na farko, zai zamanto kenan Jiki na biyu zai zamanto shi ma naqisan, Ya samu tawaya, au ma'duman ko munadiman, ko kuma ya zamanto kenan an rasa shi kwata-kwata.
Na'am. Ya samu tawaya. Na'am.
Wannan shine a taƙaice lubbin wannan shubha ɗin. Kaga misali ya ɗoru ne akan misali an farlanta in har mutum zai iya zamanto ya ci mutum ɗan uwan shi misali, yanzu in za a tayar da su kenan zuwa ga wanne ne misali zai, tunda na biyu, jiki na biyu ya riga ya zamanto juz'i na jiki na farko.
Na'am.
Saboda haka in za a tayar da shi kowanne zai samu naƙasi ko kuma ya zamanto an rasa ɗaya.
Na'am.
Shi ma malamai sun ba da amsa akan wannan shubha, tunda kuma tana daga cikin shubuhoyin da hakikatan suna da ƙarfi, kuma game da abin da ya shahi ma'adul jismani wannan shubha ɗin zai zamanto mutum ya wannan tunanin, musamman aka yi la'akari da abin da ya shahi misali mutum yanda zai zamanto kenan ya ɓace ya zama ƙasa misali, kuma sai zamanto kenan ta hanyar wannan ƙasa ɗin ne zamanto ya zama wani juzu'i na wani tsiro ko abin da ya kama da haka nan, kuma zai zamanto kenan kuma ya koma zamanto abincin mutum, wani mutum daban kuma misali.
Na'am. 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 Na'am.
In suna irin wannan tunanin. Saboda haka ya za a warware wannan shubha ɗin inda an ce jikunan mutane wani jiki ne kenan za a tada.
Na'am.
To malamai suna bayani daban-daban game da wannan. Al misali amsa na farko wanda aka ishara game da wannan shubha ɗin kan cewa na farko shi ɗan adam idan ka dube shi rayuwar shi kullum tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi tun yana cikin mahaifa na mahaifiyan shi zai kasance kenan yana canzawa ne, yana tahawul ne daga wani marhala zuwa wani marhala.
Na'am. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata ila akhir al-aya.
Ahsantum, ahsantum, jazakumullahu khairan. Kaga kenan wannan aya tana nuna mana daki-daki irin matakan da ɗan adam yake bi da tahawulatikin da yake samu har ya zo ya zamanto kenan halitta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma bayan wannan ma zai kasance yana canzawa, yana canzawa daga marhala ta tufula ya kai marhala ya zamanto ta balaga, har ya zamanto kenan ya kai marhala ta tsufa, har ya zuwa lokacin da zai mutu.
Na'am. Na'am.
Ya dun canje-canje ne game da abin da ya shafi shi wannan jiki na ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Saboda kenan mutum yana cikin abin da suka ishara kan cewa qad asbata al-ilmu al-hadith anna badan al-insan fi tahawulin wa taghayyurin mustamir.
Na'am.
Ce jikin mutum, ilimi na zamani ya tabbatar da wannan kan cewa jikin ɗan adam a koda yaushe yana cikin ma'arad na canji, yakan canzawa, yakan jujjuyawa, kuma wannan bai da tsayawa.
Allahu akbar.
Fi dhil hadha at-tahawul dhu abdanin kathira. Kenan idan aka duba hakikatan za a yi ganin kenan mutum zai zamanto kenan shi ma'abucin jikuna ne da yawa.
Na'am. Na'am.
To ka ɗauki misali jikin shi lokacin da yake yaro, jikin shi lokacin misali da yake matashi, jikin shi lokacin da yake misali tsoho.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan akalla jiki uku daban-daban.
Gaskiya ne.
To in kai lihazi da kuma bayanan da suke yi game da abin da ya shahi khalaya na ɗan adam misali selul na jikin shi, suna cewa dun shekara 7 ko dun shekara 8 dukkan selul na jikin ɗan adam khalaya yana canzawa.
Eh. Yana canjawa. Eh.
Suna canzawa kwata-kwata ya zamanto wasu sun maye gurbin su irinsu.
Allahu akbar. Na'am.
In ka ɗauka da in ka ɗauki irin wannan tunanin da kuma irin wannan fahimta ɗin na game da abin da ya shahi jiki na ɗan adam, to nan wurin za ka samu kenan an samu kenan jikuna daban-daban.
Na'am.
Wannan bayan na farko kenan za mu zo a kan shi.
Na'am.
Bayan na biyu suna cewa la yajibu an tata'allaqa ar-ruh hina awdat al-insan al-mayyit bi badan al-ma'qul al-mawjud zaman al-aql kay yuqal anna hadha al-badan asbaha juz'an min badan al-akil, bal al-maqsud huwa awd al-insan bi ayyi badanin min al-abdan ad-dunyawiyya.
Na'am. Na'am.
Ba wajibi ba ne ya zamanto wannan ruhin da zai dawo ya zamanto ya samu ta'alluki da jikin shi wannan mutum wanda ya mutu. Ya zamanto dole sai ya ta'allaka ne da jikin da misali aka ci.
Na'am.
Yana da dama ya zamanto ya ta'alluki da dukkan jikin da yake so, misali a kowace marhala na rayuwar shi ɗan adam misali.
Na'am.
Kaga in har aka zo da wannan tunanin, to zai zamanto kenan wannan shubha ɗin in aka ɗauka kan cewa ruhin misali da zai dawo ya ta'allaka da wannan jikin da ɗaya daga cikin waɗannan jiki na marahil daban-daban ne ya ta'alluki, ba wancan ba wanda aka ce.
Eh. Na'am.
A kwata-kwata wannan shubha ɗin ba ta zuwa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai.
Suna cewa kenan idan ka fahimci wannan muƙaddima ɗin, to za ka iya fahimta kan cewa suna cewa iza arafta hazil muqaddima fa'lam annahu la mani'a min an tata'allaqa ar-ruh bi ahadi hadhihi al-abdan al-kathira idh lam yadullu dalil ala an yakuna al-mahshur fi al-akhirah muttahidan مع الموجود في الحياة الدنيوية في جميع الجهات وعامة الخصوصيات.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Hakinan idan har ka fahimci wannan muƙaddima shine zai kasance kenan ba lazim ba ne ya zamanto kenan wannan ruhi ɗin ya ta'allaka da wannan
Na'am. Wannan abin da aka ci ɗin.
jikin wanda aka ce.
Mhm.
Yana da dama kenan ya ta'allaka da dukkan sauran misali jikuna ɗin wanda suka bambanta da junansu.
Na'am.
Kuma zai zamanto kenan tare da dukkan wannan canje-canjen da kuma dukkan khususiyat ɗin da aga wannan jiki ɗin, zai zamanto kenan ya samu ta'alluki da shi.
Mhm. Na'am.
Sai ki cewa suke cewa bal mustafad min riwaya anna al-ma'ad wal mahshur fi al-akhirah
Mhm. Na'am. Mm.
بمثل ما له في الدنيا من الصورة، بحيث إذا رآه إنسان في الآخرة يقول هذا فلان ابن فلان، سواء حشر بما له من البدن في الدنيا أو ببدن آخر مثل بدنه في الدنيا.
Mhm. Mm. Na'am.
Kuma ba lazim ba ne zamanto kenan kamar abubuwan da ake istifada cikin ruwayoyi wanda suka zo cikin ruwayoyi kan cewa shi wanda za a maido da mutum da za a tada ran tashin alkiyama ran lahira zai tashi kenan da irin abin da irin jikin da yake da shi kenan a nan duniya da kuma irin surar da yake da ita a nan duniya, kakan da duk wanda ya gan shi zai san cewa shi ne.
Mm. Wane wane ne. Mm.
Kenan yana da surar da zai tashi da ita an tashi alkiyama wanda duk wanda ya san shi in ya gan shi ya san wane ne.
Na'am.
Kuma ba lalle ba ne zamanto wannan ruhin da zai zo ya haɗu da wannan jikin nashi zamanto ya ta'allaka ne da shi wannan jikin wanda aka ce. Yana da dama ya ta'allaka da dukkan sauran jikuna na marhaloli na rayuwar shi daban-daban tare da dukkan khususiyat ɗin da a gare su da dukkan ajza ɗin da a gare su, amma kuma cikin suran da duk wanda ya gan shi zai san cewa shi ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Zai san wane ne. To, akramakallah.
Saboda haka zai zamanto kenan lokaci mana ko?
Mm. Ana nuna mun lokaci sosai.
To saboda haka a taƙaice, saboda mu ƙare wannan maganan kamun mu shiga wani bayani, zai zamanto kenan ba lalle ba ne jikin da ake iftiradi kan cewa an ce ya riga ya zama juz'i na wani jiki, saboda haka ba a san wanne ne za a maido ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Duk in aka hidda wannan, wannan zai zamanto yana da naqs. In aka maida wannan zai zamanto kenan an rasa shi kwata-kwata ko yana da naqs.
Mm. Wannan yana da naƙasu. Mm. Mm.
Duk wannan ba shi ake magana ba.
Na'am.
Kenan ruhi yana iya ta'allaka idan aka yi la'akari da canzawan da mutum yake yi da kuma jikunan da aka gare shi a marhaloli daban-daban.
Na'am. Mm.
To ba lallai ba ne ya zamanto kenan ruhin zai ta'allaka ne da jikin da aka ci. Zai ta'allakuwa da wani jikin a cikin wani marhala na rayuwan shi wanda kuma tare da dukkan khususiyat ɗin shi da ajza ɗin shi da kuma surar shi ta yanda duk wanda ya gan shi zai ce shi ne.
Na'am. Na'am. Mm. To.
Saboda haka wannan shubha ba ta samun shiga da wannan ma'ana.
To, masha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi gafarta malam, muna godiya sosai.
Insha Allah, Allah ta'ala amfana da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
In muna godiya, za mu je hutu ta na rabin lokaci.
Ya kuma.
Masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu karatuttukan da muka ji daga wajen malam. Za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma mu ba ku dama ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma yanzu kafin mu tafi hutu da mun yi bayanin idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa.
To yanzu ƙofa a buɗe take, mun buɗe layukan wayanmu, za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. So kuma kafin kiran waya akwai saƙonninku da suka shigo mana, za mu karanta su. Saƙonmu na farko ya fito daga Bilal Ibni Rabah Tafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To Malam Bilal, muna godiya sosai. Saƙonmu na gaba shine wanda ya fito daga, to wannan saƙon bai shafi abin da muke yawa. Malam Abubakar Muhammad ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku da kuke gabatarwa a duk mako na magada annabawa, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Saƙo daga Abubakar Muhammad Hanka, muna godiya sosai Malam Abubakar. Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Maryam Abubakar, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Malam Harun. Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah Malama Maryam. Sai saƙonmu na gaba, na'am, Suleiman Idris yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da Sheikh Harun Abdulsalam da kuma mai gabatarwa Malam Mustapha Sa'id da kuma da dukkanin masu ba da gudunmawa a cikin wannan tasha. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya fito mana da malam daga hannun azzalumai. To ilahi amin. Na'am. To kusan saƙonnin, to akwai saƙonmu da ya shigo daga lambar da ta ƙare da 61, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, afwan, da wa muke tare akan layi?
Kana tare da Alhaji Abu daga Zamfara, Talata Mafara.
To Alhaji Abubakar, bismillah, muna jin ka to.
Ya yi ina gaida mai gabatarwa na musamman, babban bakon mu, Allah ya saka mai alheri.
To alhamdulillah, to masha Allah, muna godiya. To na'am.
Tare da sauran ma'aikata da kai malami duk ina gaishe ku.
To masha Allah Alhaji Abubakar. Na'am.
Ina da tambayoyi ne kamar guda uku in Allah ya sa.
To bismillah.
Na farko dangane da azabar kabari.
Na'am.
Me cikakken hakikanin azabar kabari? Ana azabar kabari ko ba azabar kabari?
To na'am, ɗaya kenan.
Sannan na'am, sannan kuma ina da tambaya na gani da abin da ke sa gawa ta rufe. Gawar da ake bari ba su rufe ba haka, ana barin su ne saboda wata karama ko saboda wata azaba da za a yi masu?
Na'am. Na'am.
Kuma idan haka ne malam, muna son mu samu wata falala da malam zai dan bayawa, wata ruwaya wadda ka nuna in mutum na wani abu na alheri to naman jikinsa ba zai rufe da kasa ba in Allah ya yarda.
Na'am. To insha Allah.
To da fatan malam a tashi lafiya, ina godiya, Allah ya saka malam da alheri.
Masha Allah, a gaishe da mutanen Zamfara, muna godiya sosai. Malam, kun ji tambayoyinsa guda uku.
Na'am.
Na'am, tambayarsa ta farko shine ya salam.
Game da kabari, azaban kabari.
Azabar kabari yau. Sai tambaya ta biyu, yaya ake wata gawar Ta gawa wata take riɓewa, wata kuma ba ta riɓewa.
Ta biyun ne ban ji ba.
Misali ko yana da alaƙa da azabar da za a yi musu a kabari ne ko kuwa? Na'am, to insha Allah mun samu lokaci za mu amsa. Assalamu alaikum, to muke tare a kan layi.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ya sunan malamin da muke tare?
Sunana Modu Bukar daga Damaturu.
To Malam Muhammad Bukar, bismillah, muna jinka.
Hello?
Muna jinka, bismillah.
Hello?
Muna jinka, bismillah Malam Muhammad.
Ana jin mu ko? To baya jin mu daga dukkan alamu, kuma muna jin sa nufin network. Na'am. To insha Allah. To saƙonmu na gaba. Na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Khadija Dahir, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina gaishe da gaba ɗaya masu gabatar da program a Alwilaya da malamai da dukkanin ma'aikatan. Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku baki ɗaya. Da fatan za ku tashi lafiya. Na'am. Na'am. To salamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Malam Muhammadu Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To masha Allah.
Muna muku fatan alheri.
To masha Allah, muna amsa Malam Muhammad Al-Amin.
Allah akar makalla isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Harun Abdulsalam.
Na'am, to malam yana jin ku.
Mun bugo ne muku fatan alheri kuma da fatan Allah ta'ala ya samu a ceton manzon Allah da ahlul
Sallallahu alaihi wa sallam. Ilahi amin.
Allah kuma ya kara wa malam Zakzaky lafiya kuma ya cika mishi burin shi alfarma annabi da
Amin ya rabbi.
Ilahi amin ya rabbi.
Da fatan kwata shi lafiya.
To masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Al-Amin daga masoya manzon Allah, daga fadar masoya manzo. To muna godiya sosai sosai, mun gode. To kusan sakonnin kenan a karan kalla kafin mu samu waya ko za mu ba wannan bawan Allah amsarsa.
Ko da yake za mu zo bayani game da abin da ya shahe sha'anin kabari.
Azabar kabari na kun yi ishara na batun cewar dama akwai
Daga cikin masail za mu tattauna na ma'ad akwai sha'anin mas'ala na kabari.
To afwan. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Allah ga malam, barka da ƙoƙari.
Na'am, Malam Ibrahim Mukhtar, barka da ƙoƙari, ya al'amura?
Ya ƙoƙari, ya aika malam?
Alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya.
To alhamdulillah malam, muna miko kokon baran mu ne na gaisuwa da injina gurin Malam Abdulsalam. Allah ya saka da alkhairi yin wannan jawabai da muka
To masha Allah, malam yana jin ku.
Nan kuma muna neman bara na addu'a na musamman da Allah ya sa mu cikin addu'a.
Na'am.
Ta haka ne kwato mana jagoran malam duk da ke haƙi da Allah.
Ilahi amin, Allah ya amsa mana. Ilahi Allah ya amsa mana.
Mai bar mu tare da su iya wahala iya daɗi.
To masha Allah, ilahi amin.
Kuma ya biya mana bukatun na hasatan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Allah ya sabara da malam, muna godiya.
Ilahi amin. To muna godiya Ibrahim Mukhtar kenan, muna godiya sosai.
Tabbatar mana
Allah ya saka da alkhairi, ya raya zuriya insha Allah. To a karan kalla, na'am. Da yake kun yi bayani dama kun yi ishara cewa akwai maganganun da su biyo baya.
Na'am, amma na'am, za mu yi tattauna wannan mas'aloli game da abin da tun da ba za mu manta ba na ishara kan cewa akwai sha'anin musamman azaban kabari. Idan ya kasance misali za a yi azaba, to jikin da aka rasa kwata-kwata misali shi wanda baya da kabari ya za a yi da shi? Bayanan za su zo gaba.
Na'am.
Amma da a taƙaice muna da itikadi kan cewa akwai azaban kabari.
Na'am.
Kuma riwayoyi da dama sun yi bayanin haka.
Na'am. To Na'am, akwai waya da yake lokacin masu abun nan ne.
Sannan na'am. To, insha Allah.
Afuwan dai.
Okay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai daga dukkan alamu baya jin mu kuma wayarsa ta yanke. To insha Allah. To ba matsala insha Allah. Na'am. Na'am.
Ma kenan akwai azaban kabari. Sai dai misali shubha wanda yake zuwa kan cewa misali to shi wanda baya da kabari misali kuma jikin shi misali ya watse misali ko a cikin teku ko kuma a cikin wuta ko kuma abin da ya kama da haka nan.
Na'am.
Ya azaban shi zai kasance? Bayani zai zo kan cewa ba kawai azaba ba ne misali na jiki wannan.
Na'am.
Akwai azaba shi ma na ruhi a barzakh.
Na'am.
Bayanai za su zo nan gaba kan shi.
Na'am.
Sannan game da abin da yake ishara na sha'anin jiki misali wasu jiki misali suna sauran ruɓewa, wasu suna jimawa.
Ya ruɓe. Wani ma baya ruɓewa kwata-kwata, ƙasa ba ta cin namansa.
Akwai awamil daban-daban wanda suke da tasiri akan wannan al'amarin.
Wato akwai ayyuka kenan.
Eh, akwai ayyuka daban-daban. Misali akwai yanayin misali ɗabi'an wasu ƙasa misali. Wani nau'i na wasu ƙasa wanda jiki bai saurin ruɓewa a cikinsu. Ko wasu mawad wanda ake haɗa ake sama jiki wanda ba zai ruɓe don akwai wannan misali. Amma game da abin da yake ishara kan cewa akwai wasu ayyuka wanda idan mutum ya iltizami da su, bi gaddin nazar an tilkal awamil, zai zamanto ya taimaka ya zamanto jikin shi bai ruɓe ba ko abin da haka. Wannan ba shakka shi ma akwai irin wannan bayanai cikin ruwayoyi. Kamar iltizami da wanka na ranar Juma'a.
To muna tare da waya. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah rama.
A'a, akramakallah malam, barka da ƙoƙari na Malam Sani Ma'azu, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya lamura, ya ijtihadi, ya juyayi, ya rayuwa.
Alhamdulillah, da fatan kuna nan lafiya.
A miƙa mun gaisuwa gurin Akarami.
Malam yana jin ku.
Tare da fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya ƙara kasancewa da jagoranmu da dukkan yan uwa a halin wilaya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ubangiji ya taimaki dukkan yan uwa masu soyayya ga Ali da iyalan gidansa da Muhammadu Rasulullah a duk inda
Sallallahu alaihi wa sallam. Ilahi amin, Malam Sani Mu'azu.
Allah ta'ala mahallicin sama da ƙasa ya ba mu juriya da haƙuri da wawayen cikin wanda bai gane abin da ake magana akan iyalan gidan Annabi ba, Allah ya gane da shi.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin, Malam Sani Mu'azu.
Wanda ya gane yake jayayya don ta'assubanci da kiyayya, to Allah ya masa hukunci irin wanda ya tanaza wanda zai masu kiyayya da Annabi da jikokin Annabi.
Ilahi amin, Malam Sani Mu'azu.
Allah Haruna Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai.
Masha Allah. Allah ya saka muku alkhairi.
Ubangiji ya ba Ya baka lafiyar faɗaɗa wannan maudu'i. Yanzu wani ɗan uwa ya tambaya, mu zo daidai gurin, muna da cuta a gurin, insha Allah za mu samu waraka a gurin.
Insha Allah al'azim.
Na'am.
Allah ramma a gaishe da kowa da kowa dukkan yan uwa yan alwilaya.
Muna godiya sosai. Malam Sani Mu'azu. Insha Allah za su ji insha Allah.
Gaishe mana da su insha Allah. Tashi lafiya.
Muna godiya sosai. Muna godiya sosai, Malam Sani Mu'azu. Mun gode sosai. Na'am. Akramakallah.
Na'am. Kaman akwai wasu misali mustahabbat misali wanda mutum yana dawama a kansu. Malamai sun ishara kan cewa akwai wannan tasirin, kaman wankan iltizami da wankan ranar Juma'a.
Juma'a, na'am.
Ko kuma iltizami da karanta ziyaran Ashura. Ko kuma samun shahada. Da dai suna nan da dama wanda aka ishara kansu cikin babu abin da ya shahi mustahabbat da kuma nawafil. Za ka samu sun ce yana da tasiri wannan janibin.
Na'am, to insha Allah.
Amma ba kuma shi yake kore wasu awamil ba na daban.
Na'am, to insha Allah. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, ya sunan malamin da muke tare?
Ibrahim yan Bala ce.
To Malam Ibrahim yan Bala, bismillah, muna jinka.
Malam, ina gajiya, ya lamura?
Alhamdulillah, ya al'amura?
A isar da gaisuwa zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin
To malami.
Allah ya kara ilimi da basira.
Amin ya Rab, tare da
Ilahi amin, ilahi amin.
Waɗannan gwalagwalan bayanai da ake ta yi mana, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Kuma ya ƙara ba ku kariya ta musamman.
Ilahi amin.
Wato mana Maulana daga hannun azzalumai.
Ilahi amin.
Tare da sauran 'yan uwa baki ɗaya.
Ilahi amin. Na'am, Malam Ibrahim yan Bala kenan, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To wato akramakallah, in mutum yana dan aikata waɗannan mustahabbat ɗin, to wato akwai ihtimalin ƙasa ba ta ci namansa ba.
Ne, na'am. Na'am. Ko misali mutum yana iltizami da salatin Annabi. Misali.
Allahu akbar. Na'am.
Ko wasu salloli daban misali, irin musamman sallolin da suka zo irin ranar Juma'a daga cikin mustahabbat. To malamai suna ishara kan irin wannan. Amma kuma ba shi yake kore wasu awamil ba wanda za su hana jikin mutum misali ya ruɓe. Wannan kenan dai a taƙaice, amma kammalallen bayani zai zo idan muka zo bayanin matsalan kabari da kuma azaban kabari insha Allah.
Na'am, to muna godiya sosai. To muna godiya, bara mu ɗan karanta saƙonni da suka ɗan shigo. Akwai saƙo da ya shigo daga Abubakar Muhammad, ya ce assalamu alaikum. Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Sheikh Haruna Abdulsalam da Mustapha Sa'id. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna jin daɗin wannan shiri na Magada Annabawa, kuma da fatan za ku tashi lafiya. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam malam, barka da wuni.
Yauwa, barka ka dai, ya gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya himma.
To alhamdulillah, da wa muke tare akan layi? A sunan malam, afwan.
Ana magana Haruna Konni, Jamhuriyar Nijar.
To masha Allah, Malam Harun daga Konni, bismillah.
Ina gaisa malam takwara na, ina mai dubun gaisuwa da fata alkhairi.
To masha Allah, malam yana jin ku. To masha Allah.
To sannan ku da ƙoƙari malam, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya kwato mana jagoran daga hannun azzaluman.
To ilahi amin.
Amin ya rab.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya ƙara masa manzo da iyalan gidansa.
To amin, ilahi Amin, ilahi amin ya rab.
Amin ya rab.
Muna godiya sosai sosai, Malam Haruna daga Konni, Jamhuriyar Nijar. Mun gode sosai. Na'am. To sai saƙonmu na gaba. Saƙonmu na gaba da ya fito ne daga Malam Kamal. Malam Kamal ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Sheikh Haruna Abdulsalam da Mustapha Sa'id da waɗannan shirye-shirye da suke gabatarwa a duk ranar Laraba, muna jin daɗinsa. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai." Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Maryam, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Na gaishe da malam." To akramakallahu, ana min ishara da lokaci gaba ɗaya ya riga ya yi halinsa.
Insha Allah.
Sosai da sosai.
Allah ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muka ji.
Ilahi amin, ilahi amin.
Tabbatar da mu akan tafarkinsa.
Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe gaba ɗaya, kuma a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya bayar da gudunmawa a cikin shirin, ni Mustapha Said Ibrahim da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.